Jama'a, barka da zuwa Makullin Gida, wannan tasha tamu mai albarka. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake sada da ku a wani sabon shirin namu. A cikin shirin namu na yau za mu yi bayani ne akan ciwon sanyin mata, yadda za a magance da abu da illolin ciwon sanyi a jikin ɗan adam. Idan wannan lokacin ka ne ko lokacin ki ne na farko, ku danna mana subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryen mu. Ta haka ne idan mun yi sabon bidiyo za a ganar da ku cikin gaggawa. Kar kuma ku manta da alamar like da comment. Ta haka ne za mu faɗaɗa bincike domin kawo muku magunguna domin inganta kewar zamantakewar aure. Sannan da masu buƙata ko kuma shawara, ku ajiye mana comment ko kuma fatan alkhairi ko kuma kuna buƙatar wani magani. Za mu dinga bibiyar tambayar ku kamar yadda muka faɗa. Dalilai da yawa suna saka mata kamuwa da ciwon sanyi, saboda idan namiji yana da shi zai iya sakawa mace, ga kuma shiga toilet ko wajen tsugunnawa a toilet. Sannan kuma ko da mata huɗu ne a gida aka samu ɗaya mai wannan cutar, tana iya sakawa sauran. Shi yasa mata masu hikima ba su rabuwa da rigakafin cutar. Akwai abin da zaki fara shine shan maganin sanyi domin na ciki ya mutu. Kuma idan zaki haɗa wannan da kanki, yanda zaki samu garin ganyen magarya da garin hulba da 'ya'yan habbatu sauda da garin zogale da ganyen gasaya da kanamfari, ki dafa shi ki tace ruwan. Wannan shi ma zaki sha ruwan kullum, yana kashe infection na ciki. Da kuma ki samu garin hulba da garin habbatu sauda da garin tafarnuwa da garin zogale, duk ki haɗa su waje ɗaya, ki haɗa da zuma, kina sha cokali 3 kullum. Ɗaya hulba kaɗai za ta iya kawar da ciwon idan kika samu garinta mai kyau. Kullum kina dafa cokali 2 kina sha sau 2 a rana. 'Yan zogale su ma suna da amfani a wannan fannin. Za ki haɗa su da 'ya'yan tafasa da garin tafarnuwa, kina haɗawa da zuma kina sha, da sassaƙen bagaruwa da sassaƙen mangwaro da garin hulba kina dafawa zaki idan kina zama cikin ruwan da ɗumi-ɗuminsa har tsawon mako 2. Nazari akan ciwon sanyi. Ciwon sanyi ciwo ne mai mugunta sosai. In aka saka shi, idan aka saka da shi ba a hanzarta ɗaukar mataki, idan aka sake da shi ba a ɗauki mataki ba, yana iya jawo miyagun illoli masu ɓarna sosai. Abubuwan da yake iya jawo shi, wasu 'yan ƙananun ƙwayoyin cuta dangin germs waɗanda ake kira da gonococcus su ne masu jawo waɗannan muguwar cuta. Alamomin farko, abu na farko da zai fara nuna cewa mutum ya kamu da ciwon sanyi shine zafin fitsari da yinsa da ƙyar kuma akai-akai da fitarsa kaɗan-kaɗan. Ga mata masu da mata kuma yana iya fitowa a gefen dumbarun gaba, farji, ko daga dama wajen tsirowar gashi. Wannan ƙurji na kitsinyawa yana iya fitowa a wasu wuraren gefen al'aura har ya iya ba tare da an sha magani ba, daga ƙarshe ya zama hatsari. Ga maza, ciwon magudanar maniyyi zuwa 'yan maraina. Jama'a, Allah ya sa mu dace. A tabbata an mana subscribe domin samun shirye-shiryenmu masu ilmantarwa. Makullin Gida taku ce.